Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar kararrawa.
To, sauraro, kai tsaye daga nan kotun shari'ar musulunci da ke Kofar Kudu, wanda a daidai wannan lokaci aka fito daga zaman kotun na yau, wanda wato tuhumar da ake wa Jabbar Nasir Kabara a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, kai tsaye kana tare da wato lauyan ɓangaren gwamnati kenan.
So I would like to know what transpired today in the court.
Barista Mamman Lawan Yusufari, wanda zai mana bayani dangane da abin da ya faru a yau.
As DW1, that is defense witness number one. And that has taken us some time from morning to the afternoon, and the court adjourned for 2 weeks. We'll come back on the 17th of March to continue with the defense. He has not yet finished.
To, barista, kuna ɓangaren wato lauyan gwamnati, za mu so mu ji me ya faru a kotun a yau.
Yau wato an fara ba da shaida ce ta kariya. Shi wanda ake tuhuma ya fara ba da shaida shi da kansa domin ya kare kansa. Tunda aka zauna ƙarfe 9 aka fara wannan kariya har zuwa yanzu ƙarfe 2 da aka tashi, magana ce yake ta kare kansa. To ba a gama ba. An ɗaga zuwa mako 2, 17 ga watan 3, domin a dawo ci gaba da wannan ba da shaida ta kariya.
An ga tun da ya fara magana daga ɓangaren ku kamar ba a yi wani abu da kuka yi suka ba, misali, wannan yake nuna kamar kun miƙa wuya.
A'a, to wannan kuma dabara ce irin ta shari'a. Abin da muka gani ba lalle ne sai mun yi suka a kai ba. Za mu yi bayani ma kotu nan gaba. Abin da ya ce ɗin nan, ko mun yarda da shi shaida ce ko kuma ba shaida ba ce. Ita ma kotu kuma ita take da ikon ta yanke hukuncin cewa abin da ya faɗa yana kan hanya a matsayin shaida ko kuma baya kan hanya a matsayin shaida. So ba mu kai ga wannan gabar ba, amma mu a zaman da muka yi mun ga babu buƙatar mu yi suka akan abin da ya magana.
Ma'ana idan kar su samu lagon ku kenan?
Eh, to ai ita shari'a ai iya ruwa ne fidda kai ai.
To, Farfesa, zargin da kuke yi masa kamar yana buɗe littattafai, yana cewa daga cikin wannan littattafai yake ganin wannan zarge-zarge da kuke masa, me za ku ce akan haka?
Zarge-zarge da muka kawo ba mun kasa daga cikin littattafan da yake magana a kansu ba ne. Mun yi zarge-zargen mu ne bisa doka da take jihar Kano wadda ake amfani da ita a kotunan shari'a musulunci na Kano. A bisa wannan doka muka kawo wannan zarge-zargen.
Mai sauraro, lauyan gwamnati kenan, Barista Mamman Lawan Yusufari, kaji jawabinsa a yau a dangane da wato a nasa ɓangaren yadda zaman kotun a yau ya kasance. Kaji yadda ya yi bayanin cewa wato su daga ɓangaren su wanda suke tuhuma, wato ya fara gabatar wato kare kansa, wato jawaban kariya kenan, wato dangane da wato tuhumar da suke yi masa, kuma ya bayyana cewar duka irin abubuwan da suka yi suna tarawa ne zuwa rana ta gaba lokacin da za su ba da wato nasu bayanin, ba wai zuwa yanzu kai tsaye su ainihin faɗu nasu ɓangaren ba, wanda a cewarsa wannan wani salo ne na mai kama da kulumboto na shari'a, wanda sai dai zuwa waccan rana idan an Allah ya kai mu za a ji nasu bayanin. A halin yanzu dai muna sauraron fitowar, tuni dai alkali Malam Ibrahim Sarki Yola ya tashi, kuma muna sauraron fitowar wato ɗaya ɓangaren kenan, domin ya zama na cewar su ma mun ji daga bakinsu irin abubuwan da wato ainihin za su ce dangane da yadda wato ainihin wanda suke karewa a yau abin da ya faru daga cikin kotu. A halin yanzu dai ga wato jama'a nan daban-daban waɗanda ainihin suka wato ainihin waɗanda suka halarci zaman kotun na yau, bayan an kammala suna ta fitowa daga kotu. Muna dai sauraron ganin fitowar lauyoyin wato ɓangaren wanda aka yi ƙara, domin su ma mu ji daga bakin su abin da za su tofa. Kamar yadda mai sauraro kake gani daga nan shafin Premier Radio akan mita 200.7 a zangon FM, wato tarin littattafan shehin malamin kenan ake taimaka masa wajen fito da su daga cikin kotu domin jerawa a mota bisa al'ada kamar da yadda aka saba a duk lokacin da aka yi wannan zama. To, kusan a halin yanzu ga lauyan Ainihin wanda ake tuhuma nan ya riga ya fito.
Barista, za mu so mu ji cikakken suna.
Cikakken suna, barista.
Sunana Abdullahi Awwal Muhammad, ana ce mai AA Muhammad.
Guda cikin
To, ɗaya daga
Ɗaya daga cikin lauyoyin Malam Dr. Abdul Jabbar.
Me ya faru?
Yau? To, alhamdulillah, dama ranar da muke nema ne. Muka buɗe defense ɗinmu.
Me kenan da Hausa?
A kariya na ainihin shi dakta. Kuma a cikin ainihin caje-cajen da ake tuhume-tuhumen da ake tuhumarsa, mun samu mun taba guda biyu. Sauran biyun kuma insha Allah, in Allah ya kai mu 17 ga watan wannan da muke ciki, insha Allah za a dawo mu karasa guda biyun da suka rage. Duka biyun da na farko, tuhumar farko da suka ce, kasan kusan tuhume-tuhume su duka hudun kusan abu ɗaya ne. Yawa ya ka bambance kaɗan-kaɗan ne daga ciki, shi yasa kawai littayi da aka amfani da littayi guda za ta yi aiki ga sauran. Aha, so shi yasa muka taba guda biyu, sauran biyun kuma insha Allah za mu zo mu tafi su.
A lokacin da wanda kuke karewa yake ba da bayani a kotu, an ga yadda misali alkali yakan dan karkato shi ya dawo kan tuhumar da ake masa. Wannan yake nuna kamar kun fitar ga kan abin da ake tuhumar.
A ina ku za a fita? Ba ka ga littattafai ya kawo barkatai na nuna cewa duk wannan ababen da ake yi ba daidai ba ne. Eh, shi yasa ka ga duk littattafai kusan 20 da wani abu muka baro ga kotun yanzu akan caji guda biyu kacal. Sadda za mu zo da caji guda biyu, kila mu zo da 80 da wani abu. Aha, mu nuna cewa magana na imana ta yi mana na hadisai mana hadisai.
Yanzu su wannan littafi guda 27 da kuka bayar, me suka kunsa misali?
A ai ya faɗi ne, kariya ne ga ainihin cajin na farko da na biyu. Bari muka zo na uku da na huɗu zan faɗi. Na farko da na biyu duka abin nan da aka ce ya faɗa, ya ce ban faɗa ba. Ya kawo hadisai kuma Abin da aka rubuta ne a cikin littafi shi yake faɗi.
da turanci.
To, mai sauraro, jawabin wato ainihin lauyan wanda ake tuhuma kenan, kamar yadda ka ji mai sauraro, inda yake bayanin abubuwan da aka tattauna a kotun wanda suke karewa, inda ya bayanin cewar wanda suke karewa sun gabatar da shi ne a kotun wato domin kare kansa da kansa, kasancewar dama tuhumar a kansa kai tsaye ake yi masa a daidai wannan lokaci. Wanda kuma mai sauraro kaji yadda wato yake ambata cewa ai wannan ma kamar su mun taɓa ne, inda suka jera wato littattafai 27 akan tuhuma biyu da aka yi masa a yau. Kaji kuma mai sauraro inda lauyan yake cewa ai a zama na gaba ma abin da za su kawo na tarin littattafan sai ya haura wato ainihin wanda suka gabatar a yau. Duka dai a cewarsa suna ƙoƙarin gamsar da kotu ne cewar a tuhume-tuhumen da ake wa shi wanda suke karewa, wato Abdul Nasir Kabara, ba haka ba ne. A madadin wato faɗar abin da suke tuhumarsa da shi ma, kamar yadda ya sha ambata a cikin kotun cewar shi wato ainihin kore abin ma yake, ba wai ainihin tabbatarwa ba. Premier Radio akan mita 200.7 a zangon FM, mai sauraro kake saurare kake tare da mu kai tsaye daga shafinmu na Facebook, wanda kuma a halin yanzu dai kaji mai sauraro ɓangaren kowanne daga ɓangaren masu ƙara da kuma waɗanda ainihin ake ƙara. A halin yanzu dai ga shi malamin nan ya fito daga cikin kotu, wato ainihin zai shiga mota domin komawa gidan gyaran hali na Kurmawa, wanda bisa al'ada kamar yadda aka saba da rakiyar jami'an gidan yarin da kuma jami'an tsaro daban-daban.
Wannan yadda shi Sheikh Abdul Jabbar zai fito kuma daga kotu kenan tare da
Mun karɓo waranti?
Na kawo.
Kawo. Karɓa ko?
Inda ya shiga mota za a
Kowa ya shiga?
Ci gaba da
Kowa ya shiga. Zan shikenan.
Sai kuma a zama na gaba.
Zan.
Kamar yadda kake gani mai sauraro, motar da za a mai da shi Abdul Nasir Kabara zuwa gidan ajiya da gyaran hali kenan, wanda kuma mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya sanya wato ainihin za a ci gaba da za a dawo wannan kotu a ranar 17 ga wannan wata da muke ciki idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara. Jami'ai kenan daban-daban suke shiga mota mai sauraro kamar yadda kake gani, domin dai komawa wato gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa kamar yadda dai bisa al'ada aka saba gani.
Zama gatanka. Ce ko da yau ka ɗauke ni. A'a, dan ran nan ina zuwa ka. Sai mi wayar.
To mai sauraro, ƙarshen yadda ta kasance kenan daga nan kotun shari'ar musulunci da ke wato ainihin nan ƙofar kudu, kotun mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola. A kasance da Premier Radio a kan mita 202.7 a zangon FM zuwa waccan rana ta 17 ga wata da kuma labaranmu daban-daban a wannan rana domin jin cikakken rahoton yadda zaman a wannan rana ya kasance. Abubakar Haruna Galadanci nake cewa a huta lafiya, a kasance da Premier Radio na garin kowa.
Illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yace babu ɗaya daga cikin ku face sai ya keta, sai ya bi kafin ya tafi aljanna, sai ya bi kan sirati. Allah ce kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan abu ne da Allah subhanahu wataala ya hukunta. Ɗaya daga cikin abin da ke yanke, ke hana bawa wucewa akan sirati shine yanke zumunci. Abu na huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wannan hadisi yake cewa wa sallu bil layl wan nasu niyam. Yace ku tashi cikin dare, ku ba da wani lokaci, ku ware wani lokaci cikin dare, alhali mutane na bacci, ku yi sallah, ku gana da ubangijinku. Shi yasa malamai suka ce qiyamul layl, kamar da manzo Allah ya ce da'bus salihun, ɗabi'a ne na mutanen ƙwarai. Magabata na ƙwarai sukan gane ko kuwa akan rubuta a tarihin mutum yana ɗaya daga cikin mutanen kirki shine mutumin da yake kiyamul layl. Kuma idan ka duba, ku duba hikiman shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa, kiyamul layl sai aka ce wajibi ne akan shi. Wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi manzo Allah wajibi ne, in ma ya rasa wani lokaci na kiyamul layli, ya makara bai tashi, in ya tashi biya yake. Wannan yake nuna maka yana ɗaya daga cikin ɗabi'u masu kyau da manzo Allah sallallahu ya tafi akai. Sai manzo Allah ce ku tashi cikin dare ku yi sallah alhalin mutane na bacci. Kiyamul laili duk wanda ya riƙe shi, duk wanda ya ɗabi'antu da kiyamul laili, wallahi azim malamai suka ce babu abin da mutum zai sa a gaba a rayuwa, babu abin da zai tasa a gaba ya sa a gaba bai ga ƙarshen shi bai samu nasara. Shi yasa za ga idan ka karanta tarihin magabata, sahabbai da tabi'ai da mutanen ƙwarai da suka gabata, wallahi sai ka ga ɗaya daga cikin ɗabi'u masu girma a tattare da su shine wannan kiyamul layl. Kiyamul layl sai ga mutum a rawaito cewa kowane dare ya ware wani portion na dare ya tashi ya yi sallah ya gana da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya tabbata hadisin Abi Huraira da ya zo a cikin sahihaini, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala yakan soka sama na farko a kowace dare na duniya, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, yayin da dare yake watat ɗaya cikin uku ko haka ne ko ukun dare ko ɗaya bisa uku. Manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala na soka, mana da zatin sa ilin soka da ya dace da shi, yakan yi shela Man yad'uni fa astajiba la. Waye zai roke ni in amsa masa? Waye zai roke ni wani buƙata nan take in biya masa? Wa man yas'aluni fa u'tiya. Waye zai nemi wani abu in bashi? Wa man yastaghfiruni fa aghfir la. Waye zai nemi gafara na an gafarta masa? Au kama kala alayhi salatu wassalam. Hadisai, nusus, maganganu malamai da yawa sun zo akan haka, wanda yake nuna mana cewa qiyamul layli ɗabi'a ne na mutanen ƙwarai. Duk abin da ka taso gaba, duk abin da ka sa a gaba na neman biyan buƙata, wallahi alazim, in baka sani ba, yau da ka ji wannan maganar ka fara. Ka fara ko da raka'a biyu ne. Ko da raka'a biyu ka tashi cikin dare ka gana tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Bukatunka ka gaya masa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yace bayi ne wadda sukan kaurace wa makwantansu, ma'ana gadajensu da inda suke kwanciya. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna kiran Allah subhanahu wataala alhalin suna cikin tsoro da kuma kwaɗayi. Suna tsoron azabansa, suna kwaɗayin rahamansa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yasa har Allah ya kawo yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Irin wannan bayi ko kuwa rai bata san irin tanadi da Allah subhanahu wataala ya mata a gidan aljanna ba. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum. Haka akai ta kawo mutanen ƙwarai, mutanen kirki shine kaɗan, ma'ana bacci kaɗan suke cikin dare. Sai ana dab da lokacin asuba, lokacin da alfijir ke dab da faɗuwa, za su tashi su dukufa su bar duk abin da suke, suna neman gafara, suna istighfari, suna neman gafara. Kamar da malai faɗa, kusan Allah subhanahu ta'ala kafin ya halicci ko kuwa kafin wata maslaha ta zama matsala, ta zama matsala wa mutum, face sai da Allah subhanahu ta'ala ya providing mafita gare shi. Duk hali da zaka tsinci kanka a ciki, wallahi akwai abin da in ka kama shi, insha Allah a hankali a hankali za ga Allah subhanahu wataala ya wannan. Musamman maganar istighfari da malai doko. Duk abinda, duk laifi da bawa zai yi wa Allah subhanahu wataala,